Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 40, inda murmushi Dr. Samira ta yi, ta ce ai abin farin ciki ne. Suna rabuwa Sista Nafisa ta ƙarasa hostel da murnarta. Yadda suka ga ta faɗo cikin da farin cikin ƙarara a fuskarta ya sa suka haɗa baki wajen cewa, "Tsintuwa kika yi, sista?" Dariya suka washe da shi baki ɗayansu. Sista Nafisa ta ce, "Ina ɗauke da wani labari mai daɗi." Bili ta ce, "Don Allah faɗa mana mu ji." Har na kusa suka saka dariya. Nafisa ta ce, "To mun kusa yin new baby, domin Sista Aisha ciki gare ta." Wani uban tsalle suka sa dukkansu. Fadila ta ce, "Kai, alhamdulillah, Yaya Ahmad za a yi ɗa." Suka sa dariya. Fatima ta ce, "To wai a ina kika ji, Nafisa, ko waya kuka yi?" Nafisa ta ce, "Karo muka yi da Dr. Samira take gaya min." Bili ta ce, "Shegiya Sis Aisha, shine ko su leƙo su mana albishir." Fadila ta ce, "Sannu Sara tana fama da kanta, shine za ta ƙaraso har cikin hostel, sannan zumuɗin mijinta zai bari ta ƙaraso ne? Wannan uban hawan benen kusan hawa uku, ai ko da zai bari ma ni mai hana shi ce." Suka sa dariya. Bili ta ce, "To sannu Yaya Ahmad sarkin zumuɗi." Nan suka dinga shaƙiyancinsu. Yaya Ahmad kuwa bayan sun koma gida rasa inda zai saka Anti Aisha ya aji yayi. Kai rannan sun ga zumuɗi cikin dare ko kaɗan. Wash ta ce yanzu zai tashi yana tambaya, "Lafiya dai ko sweetheart, me ke miki, me ke damunki?" Haka suka dinga tarairayar ta shi da Nana. Wata rana duk suna zaune cikin falo, Yaya Ahmad yana zaune, Anti Aisha kuma ta kishingiɗe da akan kafaɗar shi. Nana kuma tana zaune kusa da Anti Aisha. Sai Yaya Ahmad ya kwanto ta gefen cikin ya saka kunnen shi ya ce, "Nana, zo ki sa kunnenki ki ji, za ki ji motsin bebin." Dariya suka tuntsire da shi. Gefen cikin Anti Aisha Nana ta saka kunne ita ma kamar yadda Yaya Ahmad ya yi, tana gefen dama yana gefen hagu. Dariya abin ya ba Anti Aisha, ta ce, "Oh Allah, ina ganin zumuɗi, babu wani motsi da za ku ji, da ma kun cire kunnuwanku. Shin duka cikin wata nawa yake? Wata 2 fa, amma saboda zumuɗi kamar wani cikin 9 months." Suka sa dariya. Yaya Ahmad ya ce, "Ai kamar yau ne sweet, domin daga sati ya dawo wata ɗaya, yanzu gashi wata na biyu, daga wata 2 sai shiga na uku." Dariya suka sa. Nana ta ce, "Anti, me kike so in shiga kicin in dafa miki, saboda ƙarfe 4 zan tafi hadda?" Anti Aisha ta ce, "Taliya nake so da mai da yaji." Dafe ƙirji Yaya Ahmad yayi ya ce, "Taliya da mai da yaji kuma? Oh Allah!" Dariya abin ya bata yadda ya damƙe fuska. Ta ce, "Oh honey, ita nake so na ci. Ko kada in ci ne?" "A'a, ni na isa." Ya kalli Nana ya ce, "To kin ji ‘yar ƙanwarmu, yau kuma masu taliya ne." Dariya suka sa ita da Nana. Nana ta ce, "Babu damuwa, yanzu zan dafa. To manja ko man gyaɗa?" Anti Aisha ta ce, "Manja nake so." Yaya Ahmad ya ce, "To," in ji Nana, "wai manja. To kin ji dai Nana, wai manja ake so. Ni mamaki nake yi a ce wai taliya da manja. O." Murmushi Nana ta yi ta wuce kicin domin dafa mata. Bayan ta dafa ta kawo mata har cikin falo, domin tunda ta samu cikin nan ta daina zaman dining table sai daidai sai ɗaiɗai. Bayan an yi sallar la'asar Nana ta shirya ta wuce hadda. Bayan tafiyar Nana, Anti Aisha da Yaya Ahmad suka tafi asibiti. Bayan an taso su Nana daga hadda, suka jero ita da Zainab suna tafi suna hirarsu har suka zo ƙofar gidansu Zainab. Sallama ta yi wa Zainab suka rabu. Ita kuma Nana ta ƙaraso hanya hayya diga, tana gab da shiga ciki ne sai ga wata mota ta kwaso da mugun gudu ta faka. Wai gawar da Nana gaggawar da Nana wai gawar da Nana za ta yi, sai ta ga Anas ne da wani farin ƙyalle wanda ke ɗauke da hoda. Tunkaro ta yayi gidan gadan-gadan yayyo kanta. Ganin yadda ya tunkaro ta gadan-gadan ya sa jikinta ya fara tsima.
Ta dinga ja da baya da baya ta fara yi har sai da ta jingina da bangon gidan ta saitin window ɗinsu na falo. Ƙarasowa dab da ita Anas ya yi kamar zai shige jikinta, ya ce, "Yarinya, yau kin shiga hannu. Kamar yadda na ɗau alƙawari, ban taɓa son wani abu da na rasa shi ba. 'Yan mata bila adadin na ɓata rayuwarsu kuma babu abin da ya faru. Cin mutuncin da antinki da ƙawayenta suka yi min akan kawai na nuna ina son ki, suka keta min rigar mutunci. Haka ni ma zan keta miki abin da suke taƙama da shi, wato budurcinki. Zan miki kaca-kaca ta yadda idan antin taki ta ganki zuciyarta sai ta buga saboda baƙin ciki. Bari in faɗa miki abin da baki sani ba. Tun daga ran da antis ɗinki suka ci min mutunci a gaban jama'a, ni kuma na ƙudiri aniyar abin da zan miki nasu in ɗau fansa a kansu ne, don so nake in ɗau fansa a kansu ne. Sai Amira ƙanwata ta ce da ni a kanki ya kamata in ɗau fansa saboda zai fi wa antin taki ciwo. Ita ce ta faɗa min irin ƙaunar da antinki take miki, kuma ni ma na ga hakan a rannan da na taɓa miki hijabi saboda abin da suka yi min da marin da ta so ta ɗauke ni da shi saboda ɓacin rai, wanda Amira ta faɗa min bata taɓa dukanki ba. In taƙaice miki duk ƙaunar da suke miki, ita da mijinta da ƙawayenta, duk Amira ta faɗa min. Don haka yau ba sai gobe ba zan ɓata wa antinki tarbiyya da ta daɗe ta nemi ki. Wannan moment ɗin naku na farin ciki da daga yau zai koma na baƙin ciki." Zaro ido Nana ta yi wanda ke cike da hawaye da tsananin tsoro, ta ce, "Na haɗa ka da girman Allah, kada ka ɓata min rayuwa, kada ka ɓata ta na ji da iyayena suka daɗe suna yi a kaina, wato tarbiyyata. Idan ka ɓata min rayuwa Anas, ba antina da ƙawayenta kawai ka ƙuntatawa ba, ka haɗa har da iyayena. Anas, idan kana tunanin zuciyar antina ce kaɗai za ta buga, to ka sani ba ita kaɗai ba, ciki har da ni da iyayena. Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri Anas, kada ka lalata min rayuwa. Dan Allah na roƙe ka." Ta haɗa hannayenta waje ɗaya tana kuka mai tsuma zuciya. Ga shi cikin estate ɗin shuru, motoci ɗaiɗai suke wucewa, wanda idan ba lura kai ba yadda Anas ya yi wa Nana rumfa ba kowa ne zai san abin da ke faruwa ba. Gashi an gan shi a ƙofar gidansu, babu mai kawo wani abu ne. Anas ya ce, "Da a ce ina da imani akan mace, to haƙiƙa da na tausaya miki, sannan da a ce ina yafiya da na yafe marin da antis ɗinki suka yi min. Amma sai dai kash, Anas Alhaji Inuwa Tafida baya yafiya, sannan bana mantuwa. Duk wanda ya ci min mutunci sai na fanshe. Yadda kike ƙaramar yarinyar nan da ke ga ki sharshar kalar hutu, haƙiƙa sai na ɗana wannan lallausan jikin naki. Wow, gashi daga gani sabon hannu ce, gaskiya Anas zaka more." Waige-waige Nana ta fara yi ko za ta ga wanda zai kawo mata ɗauki, amma bata ga kowa ba. Dariya Anas sai ya ce, "Wai kina waige ne ko za ki ga antinki? Kullum sai na shigo estate ɗin nan ina gadi don ganin kin fito ke kaɗai, amma ko da yaushe ke da masoyar antinki kuke fitowa, ke da ko da mijinta. Yau tun zuwa na na ga fitarsu ba tare da ke ba. Wannan ya tabbatar min ko dai kina ciki ko kuma kin je wani wajen. Ai kuwa cikin hukuncin Allah sai ga kin ɓullo. Don haka yau babu wanda ya isa ya hana damo kaiwa ga harawa." Yana gama faɗin haka ya fusgo Nana da shirin shaƙa mata hoda a hanci. Ihu take iya ƙarfinta. Kafin ya kai hancin nata ya ji an ɗauke shi da mari wawan naushi wanda sai da ya yi taga-taga zai faɗi. Aka sake ɗauke shi da tagwayen mari har biyu. A firgice Nana ta ɗago kai don ganin wane ne. Abba ta gani, saurayinta da ke cikin estate ɗin. Da sauri ta ƙarasa kusa da shi tana kuka mai tsuma zuciya. Ƙarasawa Abba ya yi, a zuciye ya dinga dukan Anas kamar Allah ya aiko shi. Duka yake mai ba na wasa ba. Ganin ya mai jina-jina ne ya sa Nana saurin shan gaban Abba ta ce, "Don Allah kada ka kashe shi Abba." Ta yi maganar cikin kuka mai tsuma zuciyar mai karatu. Sai da Abba ya Ya ga baya motsi, sannan ya ƙyale shi. Idon shi ya kaɗa ya yi jajawur saboda kishi. Dawowar shi daga wajen training kenan, ya zo zai yi har hanyar gida. Shi ne fa ya ga Anas ya fusgo Nana yana shirin shaƙa mata hoda. Haka ne ya sa ya ƙaraso da sauri ya kai wa Anas naushi ta baya. Kash, ma sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a wannan karatu da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad, wato Bebin Bebi, ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari namu, sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.